Addini na Aisha matar manzo Allah, namiji da tafiya ga addini. Eh? Kallabi tsakanin rawanna. Cikin sahab, duk in ka tara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum bakwai da nafi kowa ruwaito hadisai, na Aisha na cikin su. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar. Sai ya ce Abu Hurairah ta Sa'adun Jabirun Anasun, sai ya ce Siddiqatun. Wace ce Siddiqatun? Aisha, Siddiqa bintu Siddiq. Siddiqatun wa ibn Abbasin kaza Ibn Umar. Mutane bakwai cikin sahabban manzon Allah, kowannen su ya ciranto hadisi sama da 1000 daga manzon Allah. Aisha na cikin su. Aisha malama ce, ko cikin sahabbai malama ce. Ya ba sun karkirkice, Aisha na cikin inda aka komawa. Kaga addini mata ma ba baya suke ba, inda sun kai albarka. Gana na Asma'u ɗin nan ɗiyan mujaddidi, littafi nawa ta rubuta? Duk waɗanga da kai mana kurin mallamai na ko warƙa ba su rubuta ba. Ga mace nan da littafai. Ku ta university gani mace nawa annan professor, farfesa mace. Eh? Ga sunan da yawa. Don haka jama'a, babu wata illa ga haihuwar ‘ya'ya mata, baiwa ce ta Allah. Shi ne ya ce ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Allah yana bayar da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda yake so, yana bayar da kyautar ‘ya'ya maza ga wanda yake so. Aw yuzawwijuhum, ko ya cuɗanya su, dhukuranan wa inathan, maza da mata. Wani a bashi mata cunkus, wani a bashi maza cunkus, wani kuma a cuɗanya mai, a bashi maza a bashi matan. Duk aikin wane ne? Aikin Allah ne, kuma Allah baya kuskure. Don haka duk abin da Allah ya baka, in namiji in mace, ka sa hannu biyu ka karɓa, ka roƙi Allah shi mai albarka. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah yana sanya wanda ya so ya zamba karare.